Lalle shege wanda ya ɗauki ɗan shege, ma'ana Ibn Ziyad yake faɗi ma wannan magana. Qadara kaza bayna sunaini, lalle ya kafa min sharuɗa kwara biyu, bayna sillati wa zilla, ko ma dai in miƙa wuya in zama tamkan bawa a gaban Yazidu, ko in zare takobi in kare kaina har shahada ta zo min, ko kuma in karɓi ƙasƙanci na yin mubaya'a ga Yazidu. Yanzu ku mutanen Kufa, ɗan Abu Sufyan da shi ansa za ku taimaka ma, wa iyana ta khazalo, mu iyalan gidan Annabi za ku yarbe. Ajal, ya ce haka lamarin yake. Wallahi na rantse da Allah, alhazalu fikum ma'rufun, yarbewa a cikin ku sanannen abu ne, kun saba muna haka. Wannan ajiyojin ku da ruhin ku yake, saboda haka ba yau kuka saba ba, kun saba yi muna wannan. Kun yi haka ga babana Amirul Mu'minina, kun yi haka ga mahaifi ga ɗan uwana Imamu Hassan alaihi salam, kun zo wajen kashe ni. Yace ala lanatullahi ala nakisina, ku saurara, tsinuwan Allah ta tabbata akan masu kwance mubaya'a, allazina yanquduna al-ayman, wa'anda ke kwance alƙawali ba da tawkidi a bayan kullata. Wa ja'altumullaha alaikum kafila, bayan kun yi mini mubaya'a ta hanyar safiri na jekada na, amma yanzu gashi kun kwance. Fa antum wallahi hum, ina rantsuwa da Allah ku ne masu kwance alƙawali. Ala, ku saurara, inna da'iyya ibn da'iyya, lalle shege wanda ya ɗauki ɗan shege, ma'ana Ibn Ziyad yake faɗi ma wannan magana. Qadara kaza bayna sunaini, lalle ya kafa min sharuɗa kwara biyu, bayna sillati wa dhilla, ko ma dai in miƙa wuya in zama tamkan bawa a gaban Yazidu, ko kuma na'am, ko in zare takobi in kare kaina har shahada ta zo min, ko kuma in karɓi ƙasƙanci na yin mubaya'a ga Yazidu. Yace haihata min zilla, ko kusa gun mu iyalan gidan annabta ba mu karɓan ƙasƙanci. Ya ballahu lana zalika, Allah ya ƙi ƙasƙanci gare mu, wa rasulahu, wa rasuluhu, manzon Allah ya ƙi mana ƙasƙanci, wal mu'minuna, mu'minai ma sun ƙi mana ƙasƙanci, wa hujurun tabat, gidajen da aka rene mu sun yi kyau, wa ɗaura sun ɗarkaka, wa unufu hamiyatun, hantunan mu masu hamayya ne, ba ma ɗaukan ƙasƙanci, wa nufusun abiyya, rayukan mu mai kiyawa ce, ba ta yarda da zalunci. Me an to asir da'atan li'ami, mu rayuwar mu ta iyalan gidan Annabi ba ta yarda ta zaɓi ɗa'a ƙasƙantattu ala masari kirami, akan faɗuwa ta mutunci. Ma'ana mu gan mu bi ƙasƙantacce gwanda a kashe mu mu faɗi a cikin mutunci. Ala, yace ku saurara, wa inni zahibun bi hadha usra, lalle zan rairafa in yaƙe ku da wannan usra, wannan family, ala qillatil adadi, duk da muna yan kaɗan, wa huzulanin nasiri, duk da mai taimako ya yarbe mu.